Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku inda za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda na ce amin summa amin, daga nan ba mu sake yin wata hirar ba, sai kawai na bar maganar har muka isa makaranta. A nan muka tsaya, to yanzu kuma za mu ci gaba. Yau ban je makaranta ba saboda na tashi da nauyin jiki. Kun san ɗan adam ajizi ne, yau ɗin ciwon kai ne yake damuna, don haka na sami magani na sha, kamar yayi sauƙi amma babu sauƙin ciwon, kamar ƙaruwa ma yake yi. Don haka ban iya zuwa makarantar ba, sai na yi kwanciya ta a gida a ɗakin daɗi na da yake yana nan. Ina falonsa a kwance, ya kira Faruk ya ce masa, in an jima za mu je inda na buɗe maka store ɗin da zaka dinga kasuwancinka a ciki. Kaga shi ma Suleiman zai dawo, shi da yake ya ce ba zai yi kasuwanci ba, irin aikin mahaifiyarsa zai yi, wato aikin banki. Don haka kai sai ka je ka yi kasuwancinka. Faruk ya ce to daɗi, na gode. Ya ce yauwa, tashi ka je, Allah ya maka albarka. Ya ce amin. Ya tashi ya fita, shi kuma daɗi ya soma shiri domin fita. Bayan ya gama ne ya zo ya same ni a kwance, ya ɗan dafa goshina, ya ji shi zafi rau har ma jikin. Ya ce min, mamana, ai har da zazzaɓi kike fama da shi. Na gyaɗa kai, da yake dama sunan da yake kirana da shi kenan, mamana, saboda sunan mahaifiyarsa ne aka sami. Na ɗaga kai da ƙyar na dube shi, ya ce zan yi wa dakta waya ya zo ya duba ki. Na ce to daɗi. Ya fita. Bayan sun je store ɗin ya gama ganin komai, sai ya aje daɗi a gurin abokin shi, shi kuma ya dawo da motar gida. Har zuwa wannan lokacin likita bai zo ba. Ina dai kwance a falon ƙasa, domin nan na dawo na kwanta. Faruk ne ya shigo ya same ni a zaune, ya ce min har yanzu likitan bai zo ba? Na ce masa bai zo ba. Ya ce shi kenan, zan kira shi. Na yi masa shiru kawai. Ya yi wa likitan waya ya ce gashi nan ma ya taho. Jim kaɗan kuwa sai gashi ya iso. Yana shigowa sai ya soma duba ni. Na sanar da shi ciwon kai ne da jiri mai tsanani, kaina sai ya yi ta juyawa, jikina kamar ana jona min wutar lantarki. Yana gama aune-aunensa sai ya ce min ba wani abu ba ne yake damunki illa yawan tunani da zancen zuci, sannan kuma kina sanya abu a ranki, sai ki yi ƙoƙarin daina sanya kanki a cikin wannan halin saboda akwai barazanar yiwuwar kamuwa da hawan jini ko ciwon zuciya a tare da ke. Don haka sai ki sauwaƙe wa kanki domin ki sami lafiya. Inda Allah ya taimake ni babu Faruk a gurin, ni kaɗai ce. Ya kawo magunguna ya bani har na sha ma, sannan ya ce zai tafi. Na sanar da alhajin zai dawo ya ƙara duba ni. Na yi masa godiya sosai, sannan na tashi na zauna, domin a halin yanzu na soma ɗan jin sauƙi. Likita kuma ya tafi gida. Don haka ina zaune sai faman tunani nake, lallai zan cuci kaina. Ina son Faruk, na bi duk hanyoyin da ya kamata in nuna masa, to amma ya ƙi ya gane. Ko ya gane share ni kawai yake yi ne oho. Don haka sai kawai na yanke shawarar in sanar da shi ma kawai, domin kuwa idan na bar abu a raina zan cutu saboda yawan tunani. Gama yanke wannan shawara ke da wuya, sai kawai na ji wasu mata sun yi sallama. Na amsa sallamar da ƙyar ina daga kwance. Suka shigo, na ɗan ɗago kaina sai na ga wasu mata ne su biyu game da Sumayya. Ai nan da nan na miƙe zaune ina musu duban mamaki, sai dai na gaishe su, ban ko kula Sumayya ba, domin kuwa yi na yi kamar ban san daga inda ta fito ba. Bayan sun amsa gaisuwar ne sai suka ce min ina matar gidan? Na ce ba ta nan, tana wurin aiki. Suka ce muna fatan dai nan ne gidan su Alhaji Isa ko? Na ce eh, nan ne. Suka ce to da kyau, gurin Faruk muka zo. Na ce au, kuma shine kuka tambayi matar gidan? Ta ce eh, ai har ma mai gidan in yana nan muna son ganinsa. Ɗayar ta ce ai shi ɗin ma ganinsa sai ya fi muhimmanci akan kowa, sai idan ba mu same shi ba za mu so ganin waninsa. Na ce to baya nan. Suka ce shi kenan, in sun dawo kya gaya musu cewa iyayen Sumayya ne suka zo. Na ce to, in ce ko dai lafiya? Sai ɗayar ta ce ai ke yarinya ce, ba da ke kamata mu yi magana ba, sai da iyayenki. Na ce to shikenan. Suka yi sallama.
Suka juya akan za su dawo gobe. Na bi su da kallo ina mamakin zuwan Sumayya har da iyayenta baki ɗaya. Bayan an jima kaɗan sai ga Faruk ya shigo. Na dube shi na ce masa, "Kun yi baƙi." Cikin mamaki ya ce min, "Su waye suka zo?" Na ce, "Sumayya ce da iyayenta." Ai yana jin haka sai ya yi sauri ya zauna domin da a tsaye yake. Ya ce, "Me suka zo nema?" Na ce, "Oho, sun dai zo neman ɗaya daga cikinku, wato kai ko mami ko kuma daɗi, kuma ba su yi dacen ganin ko ɗaya ba. Shine suka ce min za su dawo. Bai su baki wani saƙo ba?" Saƙon kenan na za su dawo. Ya yi shiru yana tunani har ya kasa haɗiye tunanin nasa ya fito fili. Ya ce, "To me suke nema a guri na kuma?" Na ce, "Oho." Jikinsa ya yi sanyi ƙalau yana ta zancen zuci iri-iri. Tashi na yi na koma ɗakina na bar shi a gurin a zaune. Har ƙarfe 4 su mami da daɗi ba su dawo ba, sai ni da Faruk kawai. Sai ga bakin ɗazu sun dawo. Suna zuwa muka gaisa da dattawan matan, suka ce min sun dawo. Na ce, "Faruk ɗin dai shi ya dawo." Suka ce, "To, yi mana magana da shi." Na ce, "To." Na tashi ina satar kallon Sumayya, duk ta rame ta koɗe kamar ma ba ta da lafiya. Na same shi zaune a gefen gadonsa, na ce masa sun dawo. Ya ce, "Bakin ɗazun?" Na ce, "Eh." Ya ce, "To shi kenan, ina zuwa." Na ce, "To." Na juya na koma na sanar musu wai yana zuwa. Na samu guri na zauna domin ina da sha'awar sanin abin da yake tafe da su. Zuwa yayi ya zauna sannan ya gaishe su suka amsa, idon shi a kansu ya ba da hankalinsa don jin abin da yake tafe da su. Bayan sun gama gaisawa shine ɗaya daga cikinsu ta soma da cewa, "Kai ne Faruk?" Ya ce, "Eh, ni ne." "To dama zuwa muka yi mu sanar da kai cewa cikin da kai ya bayyana." Ya ce, "Kamar yaya?" Cikin wani irin yanayi yake maganar na nuna alamun fargaba. Suka ce, "A aikin da kai mana game da Sumayya, mun je ganin likita sakamakon rashin lafiyar da take yi. Likitan ya ce wai ciki gare ta. Shine muka matsa mata da tambaya, ta ce mana kai ne. Don haka muka zo mu same ka cikin ruwan sanyi ka sani, kuma sannan ka amince ka auri yarinyar nan. In dai ka yi haka shi kenan asiri ya rufu. In ko baka amince ba, tabbas muna shaida maka za ka shiga tashin hankalin da sai ka yi da na sanin yin wannan aika-aika." Yana jin haka sai kuwa ya miƙe cikin hasala yana cewa, "Ni na yi mata ciki? Ke a ina kika sanni ma? Ki ji yarinya da sharri. Ai wallahi ni ma ba zan yarda da wannan sharrin da kuka yi mini ba. Haka kawai za ku haɗo baki ku ce ni na yi mata wani ciki?" To masu sauraro, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.